الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Banu Kumasi da ke nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba. Yau muna 9 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 12 miladiya ta 2024. A wannan majalisi wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman, wallafar Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi, inda Malam yake mana bayani akan abubuwan da suke haɓaka imanin mutum, abubuwan da suke sa imanin bawa ya ci gaba da hauhawa, ya ci gaba da ƙaruwa. Kamar yadda karatuttuka suka gabata cewa imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa da ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, yana kuma raguwa da saɓon Allah. Malam yake cewa fa yanbaghi lil mu'mini an yabdhula maqdurahu wa mustata'ahu fi ma'rifati al asma'i was sifati, wa takuna ma'rifatuhu salimatan min da'i at-ta'til wa min da'i at-tamthil اللذين ابتلي بهما كثير من أهل البدع المخالفة لما جاء به الرسول، بل تكون المعرفة متلقاة من الكتاب والسنة وما روي عن الصحابة والتابعين لهم بإحسان، فهذه المعرفة النافعة التي لا يزال صاحبها في زيادة في إيمانه وقوة في يقينه وطمأنينة في أحواله. Malaki cewa fayanbaghi lil mu'min, ya dace ga mumini, an yabzula maqdurahu, yayi iya bakin ikonsa, wa mustata'ahu, bakin iyawarsa, fi ma'rifatil asma'i was sifati, wajen sanin sunayen Allah da sifofinsa. Wa takuna ma'rifatuhu salimatan min da'i ta'til, kuma iliminsa ga sunayen Allah da sifofinsa su ya zanto ya kuɓuta daga cutar wofintar da ma'anonin sunayen da sifofin, wa min da'i tamthili, da kuma cutar kwatanta sunayen da wasu halittu. Alladaini ibtuliya bihima kathirun min ahli albid'i, abubuwa biyu waɗanda aka jarrabi mabiya bid'o'i da su, almukhalifati lima ja'a bihi rasul, waɗanda suka saba wa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bal takunu al-ma'rifatu, iliminsu da sunan Allah da sifofinsa su kasance, ya kasance mutalaqatan min alkitabi was sunnah, ya samo su ne daga alqur'ani da sunna, wa ma ruwiya an sahabati, da abin da aka ruwaito daga sahabbai, wa tabi'ina lahum bi ihsan, da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Fa hadhihi al-ma'rifatu an-nafi'a, to wannan shine ilimi mai amfani, allati la yazalu sahibuha fi ziyadatin fi imanihi, wanda ma'abocinsa ba zai gushe ba imaninsa na ƙaruwa, wa quwwatin fi yaqinihi, yaqininsa na ƙara ƙarfi, wa tuma'ninatin fi ahwalihi, halayensa kuma suna ƙara samun nutsuwa. Wato a cikin abubuwan da malam yake ambata ko ya fara ambata waɗanda suke ƙara wa bawa ƙarfin imaninsa da hauhawar imaninsa, ya gaya mana cewa akwai sanin sunayen Allah mafiya kyau da kuma sanin sifofin Allah mafiya ɗaukaka waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya san sunayen Allah mafiya kyau, ya kuma san sifofin Allah mafiya kyau, ya fahimci ma'anoninsu, to babu shakka duk sanda zai riƙa tuna waɗannan sunayen kuma su riƙa yi masa tasiri a rayuwarsa, to babu shakka imaninsa zai riƙa hauhawa, zai riƙa ƙaruwa. Mun yi wannan bayanin a karatun da ya gabata.
To shine yake cewa ya kamata bawa mumini ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya yi duk abin da zai iya wajen ya ga ya san sunayen Allah da sifofinsa. Sunayen Allah da sifofinsa. Sannan kuma ya gina wannan ilimin nashi akan kaucewa abubuwa guda biyu. Ya kaucewa abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ya kirawo shi da'ut ta'til. At-ta'til shine a cire ma'anonin sunayen Allah ko sifofin Allah. A ce sifofin Allah ba su da wata ma'ana, kawai suna ne na zati. Kamar da muka yi wannan bayanin a karatun da ya gabata. Akwai waɗanda suke ganin cewa sunayen Allah da sifofinsa ba a faɗar ma'anarsu, sai dai kawai a ɗauka sunan Allah ne kawai shikenan. Ar-Rahmanu a ce kawai sunan Allah ne, Ar-Rahimu a ce kawai sunan Allah ne. Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbir, duk waɗannan kawai a ce sunayen Allah ne, amma kada a danganta su da wasu ma'anoni, wanda mu a fahimtar mu ta sunna duka sunayen Allah suna ɗauke da ma'anoni masu kyau, waɗanda suke ƙara fito da girman Ubangiji Subhanahu wata'ala da cikakken ikonsa da kuma cancantar abauta masa shi kaɗai. Idan ka ɗauki Ar-Rahman da Ar-Rahim, sunayen Allah ne da suke tabbatar wa Allah Subhanahu wata'ala sifar rahama, cewa Allah yana da sifa ta rahama. Rahamarsa ta yalwaci kowa da kowa a nan duniya, da mutumin ƙwarai da wani ba na ƙwarai ba. Rahamarsa a lahira ta keɓanta ga muminai. Saboda haka Ubangiji ya sifantu da sifar rahama, ba kawai Ar-Rahim a ce sunan Allah ba ne ai shiru, ba ya da ma'ana. A'a, Allah ya sifanta kansa da rahama, wa rabbukal ghafuru dhur rahma. To Ubangijinka shine mai gafara, dhur rahma, ma'abocin sifar rahama. Cewa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata. To kaga ashe Ubangiji bayan kasancewarsa Ar-Rahim ko Ar-Rahman ya sifantu kenan da sifar rahama. Hakanan idan ka ce Al-Ghafur, zaka ce Allah mai gafara ne, ma'ana ya sifantu da sifar gafara, ya sifantu da sifar yin gafara. Hakanan in ka ce Al-Alim, Allah mai ilimi ne, ma'ana ya sifantu da sifar ilimi. Bal anzalahu bi ilmi, ya saukar da shi da iliminsa, shi Allah yana da ilimi. To wannan ita ce aƙida mai kyau. Sifofin Allah duka suna da ma'ana, kuma ma'ana ce mai kyau. Duk wanda aka sifanta shi da wannan sifa, an ba shi sifa ce ta kamala, ba sifa ce ta tawaya ba. To Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta da duk wata sifar kamala. Duk abin da ɗan adam ya fahimci cewa samuwarsa kamala ce, to Allah shi ya fi cancanta da wannan sifar. Walillahi al-mathalul a'la, sai Allah shi yake da sifa mafi ɗaukaka, mafi ƙololuwa. Don haka idan sifanta Allah subhanahu, idan sifa ta ƙudura sifa ce ta kamala, to Allah shi ne fi cancanta da ita. Idan gani da ji sifa ne na kamala, to Allah shi ya fi cancanta ya sifantu da wannan sifa. Duk da cewa za ka ce ɗan adam yana ji, ɗan adam yana gani, to duk wanda kuma aka ce mai ji ne mai gani, to an sifanta shi da sifofi masu kyau ne, ba marasa kyau ba. To Allah shi ya fi cancanta ya zanto mai ji mai gani. Jin Ubangiji da ganinsa ya ƙetare duka wani ji da wani gani. To wannan shine tabbatarwa, shi ake kira isbat. Ka tabbatarwa da Allah sifarsa kamar yadda ta zo a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da ita. Kada ka kore abin da Allah bai kore wa kansa ba. Allah ya tabbatarwa da kansa wata sifa, to ka tabbatarwa da Allah wannan sifar, kada ka kore ta. Shine a ma'anar al-isbat. Al-ithbat shine tabbatarwa da Allah sifarsa. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatarwa da kansa istiwa'i, cewa ya daidaita a bisa al'arshinsa, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ya faɗi wannan a wurare wajen guda bakwai a cikin Alƙur'ani, Duka ya tabbatarwa da kansa sifar istiwa'i. Hakanan ya tabbatarwa da kansa sifatul ulu, cewa shi maɗaukaki ne, sama yake da halittarsa, ba gaure yake cakuɗe cikin halittarsa ba, a'a, ya ɗaukaka, ɗaukaka ta daraja, ɗaukaka ta sifofinsa, ɗaukaka ta zatinsa. Ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Saboda haka Ubangiji ya sifanta da sifar ɗaukaka, wa huwa al-aliyyu al-azim, shine al-aliyyu maɗaukaki, al-azim mai girma, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine wanda yake mai rinjaye sama ga bayinsa. Saboda haka wannan sifa ta ulu sifa ce da Allah ya tabbatarwa da kansa, hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar masa da wannan sifa. To ka tabbatar da ita kamar yadda Allah ya tabbatarwa da kansa. Kada ka kore wa Allah abin da bai kore wa kansa ba. Allah yana cewa antum a'lamu amillah, ko kuka fi Allah sani, ko kuka fi sani ne ko kuma Allah? Babu shakka Allah shi ya fi sani, kuma shi ya fi sanin kansa. Don haka shi ne yake da iko ya sifanta kansa da kansa. Ba wani wanda yake da ikon ya ce Allah yana da sifa kaza ko bai da sifa kaza, sai abin da Allah ya tabbatar wa kansa. Abin da Allah bai kore wa kansa ba, ba daidai ba ne kai ka zo ka kore masa, ka ce Allah ba shi da kaza ko Allah baya kaza, in ba shi ne ya ce ba shi da ba ko baya yi, don saboda shi kaɗai ne zai iya sifanta kansa da kansa. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Idanuwa ba sa iya riskar Ubangiji, haka tunda idanuwa ba za su riske shi ba, ba wanda zai iya riskar Ubangiji ya ce ga yadda yake in ba shi ya sifanta kansa ba. Wannan shine al-isbat. Saboda haka kishiyarsa kuma at-ta'til, ka riƙa rushe waɗannan ma'anonin, ka riƙa cewa Allah bai sifanta da kaza ba, ko ba Allah da ya ce kaza ba kaza yake nufi ba. In ka kawo wannan, to kamar kana yi wa Allah subhanahu wata'ala gyara ne a cikin abin da ya tabbatar wa kansa. Wa min da'i tamthil, kuma mutum ya gushewa cutar kwatanta Allah da wani mahaluki. Wato duk sifofin Allah sifofi ne waɗanda suke mafiya kamala, kuma sun sha bamban da sifa ta wani mahaluki. Jingina waɗannan sifofi ga Allah kawai ya nuna cewa daban suke, ba irin na sauran halittarsa ba ne. Saboda ita idafa tana nuna takhsis. To sanda ka jingina abu zuwa ga wani, to kana nuna wannan abin da ka jingina masa ya keɓanta da shi, ya keɓanta da shi. In ka ce hannun mutum, ba daidai yake da ka ce hannun raƙumi ba ko hannun sauro. Saboda kana cewa hannun mutum, an san ba iri ɗaya ne da na sauro ba, ba iri ɗaya ne na dabba ba, ba iri ɗaya ne da na ƙofa ba, ce hannun ƙofa. Saboda haka daga jingina shi zuwa ga mutum, ƙwaƙwalwa za ta gane cewa daban yake da hannun dabba ko hannun ƙofa ko hannun riga da sauransu. To ballantana kuma aka jingina abin zuwa ga Allah, aka ce biyadihil mulk, a hannunsa mulki yake, biyadikal khairu, a hannunka alkhairi yake. Komai yana hannun Allah. Ba za ka ce ai hannun Allah irin hannun mutum ba ko irin hannun wani abu daban, saboda komai na Allah daban yake, kuma shi ya bar wa kansa sani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma in yana rantsuwa kan ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina yake hannunsa. To wannan sifa ce da zaka tabbatar da ita, amma kada ka kwatanta ta da sifar wani mahaluki, ka ce irin hannun kaza ko iri kaza. In kai haka ka kwatanta Allah da wani. Allah subhanahu wataala kuwa cewa yayi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya daidai da shi, babu wani abu da yake tamkarsa. Allah ya kore daidaito ko samun wani abu kamar shi, kowane iri ne. Da ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wanda yake daidai da shi? Haka ne ce walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wanda yake tamkar Ubangiji, babu wanda yake tamkar Ubangiji. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba shi da wanda yake kama da shi a cikin sifofinsa da sunayensa da ayyukansa. To kwatanta Allah da wani shi ake kira tamthil, wato kwatance. To mutum ya tabbatarwa da Allah sifofinsa, ya tabbatarwa da Allah sunayensa, ba tare da ya soke ma'anarsu ba, ya kore ma'anarsu, shine at-ta'til, ba kuma tare da ya kwatanta ma'anarsu da wani abu ba, sune at-tamthil. Alladhain ibtuliya bihima kathirun min ahli al-bid'i al-mukhalifati lima ja'a bihi ar-rasul. Waɗannan cututtuka guda biyu an jarrabu da dama daga cikin ma'abota bid'a waɗanda suka saba wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Waɗannan cututtuka guda biyu, akwai waɗanda suke korewa Allah sifofinsa, kamar aljahmiya da suna korewa Allah duka sifofin Ubangiji da sunayensa, kamar almu'tazila waɗanda suke korewa Allah subhanahu wata'ala sifofinsa, suna cewa ba a cewa Allah yana da ilimi, ba a cewa Allah yana da rahama, ba a cewa Allah yana da gafara. Kamar al-asha'ira waɗanda suka korewa Allah da dama daga cikin sifofinsa, suka tabbatar da sifofi guda bakwai rak, suka ce su ne kaɗai hankali zai iya tabbatarwa, amma sauran da suka kore su. To wannan su ne al-mu'attila, su ake cewa al-mu'attila, waɗanda suke wofintar da sunayen Allah da sifofinsa, suke korewa Allah sifofin da bai tabbatarwa da kansa. Al-mushabbiha su kuma su ne waɗanda suke kwatanta Allah da wasu halittunsa, ce hannun Allah kamar hannuna ko ƙafarsa kamar ƙafarsa, da irin wannan kwatance. Waɗannan su ma sun kauce wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka ilimin da mutum zai ɗauka da ya danganci sunayen Allah da sifofinsa, madogararsu shine Alƙur'ani da hadisi. Ba ka da wata ɓuɓɓuga ba wannan ba, maɓuɓɓuga ta hankali, hankali zai iya tabbatar da abin da Alƙur'ani da hadisi ne suka tabbatar. Abin da duk bai zo a Alƙur'ani da hadisi ba, hankali kaɗai ba zai iya tabbatar da shi ga Allah subhanahu wata'ala ba. Hankali kawai ba zai iya tabbatar wa Allah sifa ba ko ya kore wa Allah sifa. Abinda Alƙur'ani da hadisi suka zo da shi na sifofin Allah su ne kaɗai hankali zai tabbatar. Abinda Allah ya kore wa kansa shi ne kaɗai hankali zai kore masa. Amma abinda bai kore wa kansa ba, hankali kaɗai tsurarsa a ce za a yi amfani da shi wajen a kore wa Allah, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka tsotsuwar ilimi gangariya da ya danganci sunayen Allah da sifofinsa su ne Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce bal takunu al-ma'rifatu mutalaqqatan min al-kitabi was sunnah. Waɗannan su ne tsotsuwa guda biyu, kuma su ne suke da isma, su ne wato suke da kariya daga Allah subhanahu wataala. Alƙur'ani yana da kariya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne masu tsare shi. Allah subhanahu wataala ya tsare shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba ta zuwa masa daga gabansa ko bayansa. Saboda haka Alƙur'ani a tsare yake. Haka nan Allah subhanahu wataala ya tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga duk wasu masu barna. Allah subhanahu wataala ya sanya waɗanda suke ba wa sunnar Annabi kariya a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane ƙarni. Ba a taɓa samun wata magana ko maganganu da suka samu kulawa kamar yadda hadisan Annabi suka samu kulawa ba. Tunda Allah subhanahu wataala ya yi duniya, tun daga lokacin da Allah ya halicci ɗan adam har zuwa alƙiyama ta tashi, ba a taɓa samun wani annabi da mutanensa suka damu, suka himmatu, suka kula da maganganunsa da ayyukansa ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Komai nashi abin kulawa ne, abin lura da shi ne. Saboda haka sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama sun himmatu ƙwarai da gaske wajen kula da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da kiyaye su da kuma isar da su ga 'yan baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nazzarallahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha wa rubba muballighin aw amin sami'in. Allah ya ji kan mutumin da ya ji magana ta ya kiyaye ta ya kuma isar da ita ga wanda ya zo daga baya. Wataƙila wanda za a isar wa maganar Annabi ya fi fahimtar ta fiye da wanda ya ji ta. To haka Annabi ya riƙa kwaɗaitar da su akan su riƙa sauraron maganarsa suna kuma kiyaye abin da yake faɗa.
Saboda saƙonsa saƙo ne na har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙonsa ba ya taƙaita ga sahabbai kaɗai ba, har alƙiyama ta tashi saƙonsa yana nan, kuma dole ne a yi imani da shi. Saboda haka Allah ya ba shi kariyar da bai ba wa wani daga cikin annabawansa ba. Annabawansa da dama da suka wuce, Annabi Isa shine ƙarshen annabawan Banu Isra'ila, amma maganganunsa ba su samu kulawa da tantance su da tace su ba kamar yadda maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam suka samu. Saboda haka Allah ya masa wannan gatan. Allah ya masa wannan gatan. Da haka Alƙur'ani da sunna da ya bar mana, Alƙur'ani da sunna da ya bar mana su ne kariya daga dukkan wani abu na ɓata. Za su kare bawa daga faɗawa cikin ɓata, daga faɗawa cikin halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abu guda biyu, in kuka riƙe su ba za ku ɓace ba, littafin Allah da sunnata. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu alaihima bin nawajiz, addu alaiha bin nawajiz. Ce na hore ku ku riƙe sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu a bayana. Ku cize su da fiƙoƙinku, wato ku riƙe su tamau, kar ku bari wani abu ya raba ku da su. Wannan su ne littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne matsotsuwa, su ne matsotsa na sanin sunayen Allah da sifofinsa. Wa ma ruwiya an sahabati wat tabi'ina lahum bi ihsan, da abin da aka ruwaito daga sahabbai da kuma waɗanda suka bi sahabbai da kyautatawa, su ne tabi'ai da kuma atba'ut tabi'ina da a'immatul huda, limaman shari'a. A sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi karatu a makarantarsa, shine malamin su. Babu wata al'umma a bayan ƙasa a kundin tarihi duka, tun daga halittar ɗan adam har zuwa tashin alƙiyama, in ka cire annabawa da manzanni, babu wata al'umma da ta samu gata kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewarsu almajiran makarantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sun samu tarbiya daga wanda ya fi kowa iya tarbiya, sun samu ilimi daga wanda ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin Allah. Saboda haka su suka fi samun nagarta, su suka fi samun wato tarbiya. Allah subhanahu wataala daman ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama nauyin ya yi musu tarbiya, yu'allimuhumul kitaba wa yuzakkihim, yana koya musu alqur'ani, yana kuma tarbiyantar da su. Allah ya ɗora masa wannan aikin, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikinsa cikakke, bai rage komai ba. Ya ba su tarbiya, tarbiyar da ba wanda ya taɓa ba wani irinta. Sun samu tarbiya wacce take a abin tarbiya ta zukatansu, tarbiya ta gaɓoɓinsu, tarbiya ta halayensu. Wannan wai zakkihim ɗin da Allah ya ce Annabi yana yi, lalle tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya cika wannan aiki, bai bar komai ba. Saboda haka sahabbansa suka fi kowa tsarki, suka fi kowa tsarkaka, suka fi kowa nagarta. In banda annabawa da manzanni, babu waɗanda za ka kwatanta su da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A gaban su aka riƙa saukar da Alƙur'ani, su ne farkon waɗanda suka fara jin karatunsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya je shi daga Jibrilu. Jibrilu yana karantar da shi, to farkon waɗanda suka ji kuma karatun Ƙur'ani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Saboda haka su suka ga sanda aka saukar da shi, su suka ji karatunsa daga wanda ya fi kowa saninsa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su suka samu tafsirinsa a aikace daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dole ne a yarda cewa su suka fi kowa sanin Alƙur'ani. A wajensu ake kwaikwayon, ake sanin abin da yake tafsiri ne na Alƙur'ani. Don haka duk abin da suka fassara Alƙur'ani da shi, to shine kan gaba. Duk wani wata fassarar da za ta ci karo da tasu, to a bar ajewa ce gefe, a bar watsi da ita ne. Fassarar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kan gaba. To kuma sun fassara Alƙur'ani da maganganunsu wanda almajiransu suka kiyaye, suna nan kuma a rubuce. Tafsirin sahaba Cikin sahabbai irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Ali ibn Abi Talib, duka waɗannan da sauran manyan sahabbai duka sun tafsirin Alƙur'ani, sun fassara ayoyi da dama, sun yi bayanin ayoyi da dama, musamman ma ayoyin da suka shafi sifofin Allah da sunayensa. Ba haka ba a taɓa jin wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore wa Allah wata sifarsa, ya ce sifa kaza ba haka ake nufi ba, kakka ɗauki ma'anarta da yadda Larabawa suke ɗaukanta. Ba taɓa samun wannan ba. Ba taɓa samun wani tabi'i ba daga cikin almajiran sahabbai wanda su ne tabi'ai, sun yi tawilin wata sifa daga cikin sifofin Allah, sun bankara ma'anarta ko sun kore ma Allah subhanahu wata'ala wata sifar da ya tabbatar wa kansa. To waɗannan su ne fitila, su suke haskaka hanya ga waɗanda suka taho a baya. Shi yasa in aka tashi bayanin dunkule hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma hanyar gaskiya, as-siratul mustaqim, akan ce shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi, ya zo da shi a littafinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. In an ce magabata na ƙwarai, ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da atba'ut tabi'in, waɗanda su ne alqurunul mufaddala, su ne al'ummomi ƙarni uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajar su, ya fifita su, ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne ƙarni na, wato al'ummar da ta rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai, sannan waɗanda suke bin su a baya su ne tabi'ai, sannan waɗanda suke bin su a baya su ne atba'ut tabi'ina. To babu wasu al'ummomi da suka san addini kamar wadda waɗannan suka san shi. Duk wani abin da ya saba wa fahimtar waɗannan, to babu shakka ba addini ba ne. Ba zai yiwu su jahilci wani abu ba, wani ya zo daga baya kuma ya ce ya san shi, ce wani abu da ba su sani ba wani ya ce ya san shi. Shi yasa a koyaushe mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ake kai ruwa rana da su yayin da za a zo da wani abu wanda sahabban Annabi da tabi'ai da atba'u tabi'ina ba su san shi a matsayin addini ba, kuma a ce a ƙaƙaba wa mutane shi cewa addini ne. Inda addini ne, to da sun riga mu, saboda sun fi mu kwaɗayin lada, sun fi mu kwaɗayin alkhairi, sun fi mu bibiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da riƙe shi ko mun ƙanƙantarsa. To kaga cewa abu kaza ba su ɗauke shi a matsayin addini ba, to kaga zai wahala a gamsar da musulmi na ƙwarai cewa abu kaza addini ne, amma fa sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, atba'u tabi'ina ba su san shi ba. Ba a ma maganar waɗanda suka zo bayan su irin a'immatul huda, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, su Abu Hanifa, da waɗanda suka zo bayan su irin su Imamu Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauran malaman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da waɗannan alqurunul mufaddala ba su san shi ba a matsayin addini, to ba zai taɓa zama addini ba. Abinda Imamu Malik yake faɗa kenan, kamar yadda Ash-Shatibi ya kawo a cikin littafinsa Al-I'tisam. Nabi sallallahu Imam Malik yake cewa a tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau ne na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imata, sannan na yarje muku musulunci a matsayin addini. Imamu Malik ya ce to duk abin da bai zama addini ba kafin saukar da wannan ayar ba zai zama addini ba bayanta. Wanda kuma duk ya riya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye wani abu bai faɗa wa al'ummarsa ba sai daga baya aka san shi, to ya tuhumi Annabi da cin amana. Ya tuhumi da Annabi da cewa ya ci amana, ya ɓoye wani abu da Allah ya ce ya isar. Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa, ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ka isar da abin da aka saukar maka. Allah ce in baka yi haka ba to baka isar da sako ba. Haka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da duk abin da aka saukar masa. In bai yi haka ba to bai isar da sakonsa ba. To kuma Allah ya ba da shaidar cewa ya cika addinin, kaga ya isar kenan. To ce to duk abin da bai zama addini ba kafin a saukar da wannan ayar to ba zai zama addini ba bayan ta.
To wannan shine fahimtar duka wani musulmi na ƙwarai da ya fahimci addini. Ba za a yi wasa da hankalinsa ba a zo da wasu abubuwa saɓanin wannan kuma ya karɓa ya yarda a matsayin addini ne. Shi ne ya ce fa hadhihi al-ma'rifatu an-nafi'atu fa hadhihi al-ma'rifatu an-nafi'atu allati la yazalu sahibuha fi ziyadatin fi imanihi wa quwwatin fi yaqinihi wa tuma'ninatin fi ahwalihi. To wannan ilimin shine ilimi mai amfani. Shi ne wanda ma'abocin irin wannan ilimi ba zai gushe ba, imaninsa yana hauhawa. Saboda duk abin da yake karantawa yana karanta abu gangariya ne, yana karanta abu mai asali, original daga Alƙur'ani da Sunna. Haka yana aiki da abin da yake ya sauka na Alƙur'ani da Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, imaninsa kuma na ƙara ƙaruwa. Abin da ya ji na sunayen Allah da sifofinsa suna masa tasiri a cikin zuciyarsa da ayyukansa. Saboda haka yaƙininsa yana ƙara ƙarfi, sakankancewarsa da tabbaci da yake da shi yana ƙara ƙarfi. Sannan kuma yana samun nutsuwa a cikin al'amuransa. Saboda haka da wannan ne ake samun nutsuwa. To wannan shi ne abu na farko cikin abubuwa da suke ƙara haɓaka imani, sanin sunayen Allah da sifofinsa, da tabbatar masa da sunayensa da sifofinsa, da kiyaye waɗannan sunayen da sifofin, da kawo su da halarto su a zuciya ko da yaushe, da kuma rayuwar bawa. Sannan ya ce wa minha, daga cikin abubuwan da suke haɓaka imani, tadabburul qur'ani ala wajhil umum, wato tintintini cikin ayoyin alqur'ani a dunkule. Fa innal mutadabbira la yazalu yastafidu min ulumil qur'ani wa ma'arifihi ma yazdadu bihi imanan, kama qala Allah ta'ala wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wato ya ce fa innal mutadabbira, mai yin tintintini a cikin ayoyin alqur'ani, la yazalu yastafidu min ulumil qur'ani wa ma'arifihi, ba zai gushe ba yana amfana daga ilimin alqur'ani da ma'arifu na alqur'ani, abin da yake tattare da shi na ilimi, ma yazdadu bihi imanan, abin da zai ƙara masa imani, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kaɗai suke dogaro. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa a sauraron karatun Alƙur'ani da tunani a cikin ma'anonin karatun, a cikin ma'anonin Alƙur'ani suna ƙara wa mutum imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta muminai na gaske, na gaskiya, yace innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah ce innamal mu'minuna, mu'minai kawai, mu'minai kadai su ne waɗanda idza zukira Allahu wajilat qulubuhum, idan aka ambaci Allah a gaban su sai zukatansu su raurawa, sai tsoron Allah ya shige su. To idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, sune ayoyin Alqur'ani, zadatuhum imanan, sai su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kaɗai suke dogaro. Kaga cikin sifofinsu akwai ƙaruwar imaninsu yayin da suka ji karatun Alƙur'ani. Duk lokacin da suka ji karatun Alƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani, imaninsu yana ƙaruwa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan aka saukar da aya ko sura daga Alƙur'ani, sai sukan ce ayyukum zadatu hadhihi imanan, cikin ku wane ne wannan ya ta ƙara masa imani? Allah ce fa ammal ladina amanu, to amma wanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun, sai waɗannan ayoyi su ƙara musu imani, ka gan suna farin ciki. Wato mumini duk sanda zai karanta Alƙur'ani kuma ya riƙa halarto ma'anonin abin da yake karantawa, to zai riƙa samun abin da zai aiwatar da shi a rayuwarsa, zai sa shi a cikin aƙidarsa, ƙudurinsa, zai sa shi a cikin ayyukansa da mu'amalarsa da ɗabi'unsa.
Wannan Alƙur'ani zai riƙa naso a cikin ɗabi'unsa, zai riƙa bayyana a cikin halayensa. To wannan kuma imani ne sane zai riƙa hauhawa duk sanda ya aiki da wani abu da ya ji ko ya karanta ko ya fahimta na Alƙur'ani, to imaninsa ya ƙaru. Saboda haka imaninsa yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Shi imani baya tsayawa a bisa wani stage guda ɗaya a ce an zo an gama ya cika, a'a. Kullum ana jin wani abu na kira da karantarwa ta Allah da manzansa, ana aiki da abin da aka ji, imani yana ƙaruwa gwargwadon yadda ayyukanka da koyarwar da Allah ya yi ta Alƙur'ani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda aikinka mai kyau yake ƙaruwa, gwargwadon yadda imani yake hauhawa. To kuma wannan zai faru ta hanyar samun ƙari daga littafin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda duk suka shiriya, Allah ya ƙara musu shiriya, ya ƙara musu wata shiriyar, ya ba su taƙawarsu. Ce lokacin da musulmi yake sallah, koyaushe yake karanta Fatiha, yana roƙon Allah ya shiryar da shi, ya shiryar da shi. Ashe kaga shiryar ba ta ƙarewa. Ba kawai zaman ka musulmi shikenan ka zama shiryayye an gama ba, a'a, kana buƙatar shiriya bayan shiriya, shiriya bayan shiriya. Saboda ka bawa cikin sallolinsa biyar Allah ya shar'anta masa karanta Fatiha wadda ta ƙunshi addu'a da roƙon Allah ya ƙara masa shiriya, ya ƙara masa shiriya, ya ƙara masa shiriya. Cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya Suratul Baqara ta zo bayan Fatiha a tartibin Alƙur'ani, a tartibin mushafi, ba a tartibin saukarwa ba, a tartibin mushafi yadda yake a rubuce a gabanmu. Bayan ka an karanta Fatiha, kana buɗe Ƙur'ani za ka fara ganin Fatiha, bayan ta sai Suratul Baqara. A cikin Fatiha nan a ciki kake roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai zama da daga zarar ka gama karatun Fatiha, ayoyin da suka zo farko a Suratul Baqara, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kamar ka roƙi Allah subhanahu wataala ya nuna maka hanyar shiriya, da shiriya ka za ta yi ta ƙaruwa. Sai Allah ce to wannan littafin babu kokonto a cikinsa, shiriya ne ga masu takawa. Kana roƙon shiriya, to ga inda shiriyar take, shi ne wannan littafin da yake gabanka. Saboda haka Alƙur'ani ƙunshe yake da shiriya, shiriya a cikin komai, a kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. Alƙur'ani yake nuna maka hanyar da tafi kowace zama shiriya a aƙidarka, a ibadarka, a mu'amalarka, a ɗabi'unka, harkokinka da kai da iyalanka, harkokinka da 'ya'yanka, harkokinka da abokanka, da 'yan unguwarku, da 'yan garinku, shugabancin al'umma, abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi zamantakewa, kowane irin ɓangare na rayuwa. Alƙur'ani yana nuna wa mutum hanyar da tafi zama daidai. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ce lalle wannan Alƙur'ani yana shiryarwa ga hanyar da tafi miƙewa. Bal huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ce shi Alƙur'ani ga waɗanda suka yi imani hudan, shiriya ce, wa shifa'un, kuma waraka ce. Saboda haka duk abin da kake nema ka san hanyar da tafi kowace miƙewa, to ka duba shi Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To karanta Alƙur'ani koyaushe da tadabburi yana ƙara wannan. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba za su yi tintintini game da Alƙur'ani ba, da a ce daga wani yake ba Allah ba, da maganar wani ne ba Allah ba, da an samu tukka da warwara da yawa a cikinsa. Amma Alƙur'ani ba ya da wannan. Shi ne ya ce wa kadhalika idza nazara ila intizamihi wa ihkamihi wa annahu yusaddiqu ba'dahu ba'dan wa yuwafiqu ba'dahu ba'dan laysa fihi tanaqudun wala ikhtilaf tayaqqana annahu tanzilun min hakimin hamid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi wa annahu law kana min 'indi ghayri Allahi lawujida fihi min at-tanaqud wal ikhtilaf umurun kathira. قال تعالى أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ما ليتي وكذلك هكذا إذا نظر إلى انتظامه، إذا متن يدو بسآر زبن القرآن وإحكامه Da kyautatuwarsa. Allah subhanahu wata'ala ya zuba, ya yi masa kyakkyawan zubi, sannan kuma ya zamana an kyautata shi, an inganta shi. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Kitabun littafi ne, uhkimat ayatuhu, an inganta ayoyinsa, an inganta ayoyinsa. Saboda haka babu wani abu da zaka gani a cikin Alkur'ani na ainihin tuntuɓan baki ko kuma wani abu da zaka iya cewa aibi ne ko gazawa ce ko nakasa ce a cikin Alkur'ani, babu wannan. Alkur'ani ya gagari manya-manyan masana harshen Larabci, Larabawa waɗanda suke na asali, tsantsan Larabawa na asali da suke ji da fasaha, Alkur'ani ya gagare su. An nemi su kawo wani abu kwatankwacin Alkur'ani, sun kasa. Su kawo sura ɗaya, su kawo aya ɗaya, su kawo kamar Alkur'ani, sun kasa. To kaga wannan gazawar tasu tana nuna cewa Alkur'ani yana cike da tsarin da babu wanda ya iya kawo kamarsa. Idan ya zanto Larabawa lokacin da suke ji da fasaha, ba wai yanzu ba da kawai Larabawa a jinsin su ne ko a nasabarsu, amma a harshe waɗanda ba Larabawa ba sun fi su sanin Larabcin. A lokacin da suke Larabawan na ainihi, Allah ya yi musu ƙalubale cewa su kawo, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin in lam taf'alu wa lan taf'alu. Haka Allah ya ce da su, idan kuna shakkar abin da muka saukar wa bawanmu shine Alqur'ani, Allah ya saukar wa bawansa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuna kokonto game da abin da muka saukar wa bawanmu, fa'tu bi suratin min mithlihi, to ku zo da wani sura ɗaya kwatankwacinsa, ku zo da sura ɗaya kwatankwacinsa, in kuntum sadiqina, in har gaskiya kuke faɗa cewa shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani ko kuma koya masa akai, to kuma ku kawo wani abu, tunda dai ai kuma Larabawa ne kamar sa, sannan kuma kuna magana da wannan harshen kamar yadda yake magana da shi, to ku zo da wani abu kamar sa. Wad'u shuhada'akum, ku kira waɗanda su taimake ku ma, in kuna ganin ku kaɗai ba za ku iya ba, to ku kira wasu taimaka muku. Allah ce in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku yi ba to fa ba za ku taɓa yi ba har abada. Kuma yadda Allah ɗin ya ce wa lan taf'alu, ba za ta taɓa yiwa ku yi ba, gashi har yau. Wannan kaɗai yana tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah ne. Allah ce ba za ku yi ba, kuma gashi har yau ɗin ba su yi ba. Tun lokacin da ake ganin suna da iko, suna da gadara, suna da fasahar da za su yi, ba su yi ba, ballantana yanzu da komai nasu ya taɓarɓare, sha'anin harshen Larabcin da ya fita daga hannunsu ma ya koma hannun waɗanda ba Larabawan ba. Za ka ba za su iya ba. Sai to walan taf'alu, ba za ku iya ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙalubalanci duk duniya, kai ba ma ɗan adam ba, har aljanu ya ƙalubalanta su zo da wani abu kamar Alƙur'ani. Kullu law ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, law ijtama'at al-jinn wal insu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da aljanu da mutane kakab za su haɗu, in ji Allah, su yi taron dangi, su yi gangami akan cewa su taimaki junansu su kawo wani abu kamar Alƙur'ani, ba za su iya ba. Ko da sashensu zai riƙa taimakawa sashi, Allah ce ba za su iya ba. Kuma gashi nan Alƙur'anin ana karanta shi har yanzu, ba iya samun wanda ya bigi ƙirji ya ce ga wani abu kwatankwacin Alƙur'ani ya kawo ba. To shine ya ce idan mutum ya dubi tsarinsa da ingantuwarsa, wa annahu yusaddiqu ba'dahu ba'dan, kuma sashinsa yana gaskata sashi. Kitaban ne mutashabihan mathaniya, mutashabihan ma'ana yusaddiqu ba'dahu ba'dan, tun daga farkon sa har ƙarshen sa sashin sa yana gaskata sashi. Duk abin da ka karanta a farkon Alƙur'ani, a tsakiyar Alƙur'ani, a ƙarshen Alƙur'ani, abu ɗaya ne, ba za ka samu tufka da warwara ba. Wa yuwafiqu ba'dahu ba'dan, sashin sa yana dacewa da sashi. Laysa fihi tanaqudun, babu tufka da warwara, wala ikhtilafun, ko saɓani a cikin sa, babu tufka da warwara a cikin sa. To idan mutum yayi la'akari da wannan, tayaqqana annahu, zai tabbatar da cewa shi Alqur'ani tanzilun min hakimin hamid, Saukakke ne daga mai hikima shayabo, wanda ya cika da hikima, wanda duk al'amuransa hikima ne, maganganunsa hikima ne, ayyukansa hikima ne, hukunce-hukuncensa duk hikima ne, shine Allah. Duk maganganun da suka zo daga Allah cike suke da hikima. Hakanan duka ayyukan Ubangiji cike suke da hikima. Hakanan duka hukunce-hukuncen Allah cike suke da hikima. Saboda haka hakimun ne, hamidin shayabo. Sannan zai tabbatar da cewa la ya'tihi al-batil, shi alqur'ani ƙarya ba ta zowa masa, min bayni yadayhi, ta gaban sa, wala min khalfi, ko ta bayansa. Allah ya tsare shi ta gaba da baya, ta kowa ina. Saboda haka babu wani abu na ƙarya da zai shiga alqur'ani wanda ba za a gano shi ba. Wato ko da mutum zai canza harafi ɗaya na alƙur'ani, masana ko wanda suka haddace alƙur'ani, kamar Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Alƙur'ani ayoyi ne bayyananu a zukatan waɗanda Allah ya ba ilimi. Allah ya aje shi a cikin zukata, ya aje su a cikin ƙiraza. Mahaddatansa ƙanana, yara da manya, maza da mata, tsofaffi da matasa, duk suna nan waɗanda suka haddace alƙur'ani. Saboda haka babu wani abin da zai zo da shi na canji wanda ba za ka gane ba. Allah ya tsare wannan. Wa annahu law kana min indi ghayri Allah lawujida fihi min at-tanaqud wal ikhtilaf umurun kathira. Da a ce maganar ba daga Allah take ba, to da an samu tufka da warwara da saɓani da yawa a ciki. Saboda ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, wani 8, wani 7, wani ƙasa da haka ma. To saboda haka zai san abu, zai jahilci abubuwa da yawa. Zai san abu amma kuma zai jahilci abubuwa da yawa. Allah ya ce ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba a ba ku ilimi sai ɗan ɗan kaɗan. Ɗan abin da kuke da shi na ilimi cikin cokali ne, bai taka ya karya ba. Don haka yau kana zaton abu kaza ne, gobe sai ka gano ashe kuskure kake fahimta, ba daidai kake fahimta ba. Sai a dawo ka sake gyarawa. Ka duba yadda ɗan adam yake binciken abubuwan da suke kewaye da shi na halittu, yana ƙoƙarin ya gano abubuwa, sai ya tsammanin ya gane abu kaza, an yi shekara da shekaru ana murna da wannan ilimin da ya kai gare shi. Sai a zo wani lokaci kawai sai a ce ashe ma duk abin da ake fahimta kaza kaza ashe ba haka yake ba, an gano ashe duk kuskure ne. Sau nawa aka yi wannan? Sai an yi shekara da shekaru ana fahimtar abu kaza, sai wani ya zo ce shi an sake yin bincike an gano ashe ma ba haka ba ne. Sannan sai a sake dasa wani binciken kuma sabo. To haka ɗan adam yake, yana tafiya yana ƙara gane wasu abubuwa na jahilcinsa a baya. To shi yasa za a riƙa samun tufka da warwara, a tufka sai a da a warware, a tufka sai a da a warware. Ko mutum ya yi magana bayan shekaru ya yi wata ta warware ta baya, saboda me? Saboda ya manta wacce ya yi a baya. Ya manta a baya ce kaza, yanzu saboda haka yanzu ya zo ya warware maganarsa. Yasa za ka ga a masu binciken masu laifi akan zauna da wanda ake tuhuma da laifi lokuta daban-daban. Mutane daban-daban su zauna su yi interrogating ɗinsa, a yi masa tambayoyi yana ansawa, ana tambayoyi yana ansawa, ana rubutawa. Bayan lokaci sai a sake zawowa, sai a sake masa irin waɗannan tambayoyin. To saboda haka in daman shirya ansar ya yi, bayan ɗan lokaci zai manta abin da ya ce akan wannan tambaya, akan waccan tambaya. Saboda haka in ya tashi ansa kuma sai ta warware wani abin da ya faɗa a baya. Daga nan ake gano cewa ba gaskiya ke faɗa ba. Shi yasa ba za a yi masa tambaya sau ɗaya ba shikenan an gama. Sai a yi ta yi, sai bayan lokaci sai a sake dawo, wani ma ne zai zo daban ba na farko ba. Dan kada na farkon ya zo ya tuno masa ma wasu abubuwan da ya faɗa a baya. To yana sake ba da ansa, in ƙarya yake to za ka ji ya ba da ansar da ta saɓa wacce bayar satin da ya wuce. To tattara wannan bayanan sai a ga tufka da warwara. Nan ya ce kaza, nan ya sake ya ce kaza, can ya ce kaza, saboda daman ba gaskiya ba ne.
To wani abin ko da gaskiya ne aka daɗe, mutum na iya mantawa. Na iya manta wannan abin da ya faɗa, ya zo ya faɗa akasinsa. To Ubangiji kuma ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantuwa. Saboda haka Allah bai da jahilci, bai da mantuwa. La yadullu ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadullu rabbi wa la yansa. Ubangiji na baya jahilta, ce bai san abu ba, kuma baya manta abin da ya sani. To shine yake cewa wa hadha min a'zami muqawwiyatil iman. Wannan yana daga cikin abubuwa manya-manya da suke ƙarfafa imanin. Wa yuqawwihi min wujuhin kathira, suke ƙarfafa shi daga ta fuskoki da yawa. Fal mu'minu bi mujarradi ma yatlu ayatillah, mu'mini da zarar ya karanta ayoyin Allah, wa ya'rifu ma dallat alaihi min al-akhbar as-sadiqa, ya fahimci abin da ayoyin Allah ɗin suka nuna na labarurruka na gaskiya, wal ahkamil hasana, da hukunce-hukunce masu kyau, yahsulu lahu min umuril imani khairun kathirun, zai samu alheri mai yawa na daga al'amuran imani daga gare shi. Fa kaifa idza ahsana ta'ammulahu, to ina kuma a ce ya kyautata wato abin nan a tunani a cikin abin da ya karanta, wa fahima maqasidahu wa asrarahu, ya fahimci manufofin alqur'ani da sirrukansa. ولهذا كان المؤمنون الكمل يقولون, سياسة مؤمنai cikakkun masu cikakken imani suke cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu rabbikum fa amanna. Ya Ubangiji mu, lalle mu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani, don haka mun yi imani da an aminu bi rabbikum, cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, mun kuma yi imani. To wannan shine abu na biyu daga cikin abubuwan da suke ƙarfafar imanin bawa, karanta Alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ko ta wace irin hanya ya zanto yana ɗan tsintar wasu abubuwa daga abin da yake karantawa. Kada ya zama dindin kawai karatu yake bai san me yake karantawa ba. Ya riƙa bibiyar tafsirin malamai, ga sunan yanzu Allah subhanahu wataala ya wadata su ko ina da ina, yana bi yana kiyaye ma'anonin abin da yake karantawa. To in ya samu tafsirin aya a dunkule, to shi kansa Ubangiji subhanahu wataala zai riƙa masa ilhami yana fahimtar wasu abubuwan kuma da kansa. Allah ya samu dace, lokaci yayi za mu tsaya anan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.